Shukran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Sai na farko dai godiya ga Allah mai kowa mai komi wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan safiyar ta ranar Laraba, wadda kuka saba sauraron wannan shirin da muke ma taken Tokashi. Jama'a, kamar yadda kuka ji, na farko kuna bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da kuma Sahara FM Radio. Ministan tsaron ƙasa na jamhuriyarmu ta Nijar shine ake kira Général de Corps d'Armée Salifou Mody. Idan kuka bibiya a cikin labaru makon nan, kun ji ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Misra. Abin da ya sa na dawo bisa kan wannan ziyarar ta ministan tsaron ƙasa na ƙasarmu da ya tafi a Misra, ba wani abu ba ne illa in shaida muku cewa mu ci gaba da gode ma mai kowa mai komi Rabani. Saboda abin da ke afkuwa a yau a jamhuriyar Nijar, tilas mu gode ma Ubangijin Allah. A cikin tarihi shekaru 60 da suka wuce, da wuya ne ka ji ministan harkokin tsaron ƙasa yana kai ziyara a wannan ƙasashe saboda tattauna bisa kan yadda za a yi a samu kayan yaƙi. Na farko dai, ƙasar Misra ƙasa ce sananna a ƙasashen Larabawa, wadda al'amarin tsaron ƙasa, musamman al'amarin sojoji, sun ci gaba fiye da yadda ake tsammani. Ƙasar Misra ƙasa ce wadda a ƙasashen Larabawa take hulɗa da ya ƙasashe da dama a Afirka. To, mu dai a cikin tarihin da muka sani, abin da ya sa nace mu ci gaba da gode ma Allah shine da Allah ya hudda mana takunkumin cewa ba ma da 'yanci mu tafi wata ƙasa mu sayo makami wanda muke buƙata sai Faransa ta sa hannu, sai Faransa ta ce eh, ya kamata ku ba su, ku ba su. A fiye da shekaru 60 da suka wuce, ƙaramar bindiga in za mu sayan ta, Faransa sai ta san ina kuka sayo ta, nawa take, kuma sai an ba da izinin sayo ta. So nawa a ƙasar Nijar, jama'a? To kaji. Mulki nawa muka yi a jamhuriyar Nijar na farar hula wanda kuna ji kuna gani a cikin Conseil des ministres a ce an hudda miliyar miliyoyi dububbai dububbai za a je a siyo makamai a ba sojojinmu domin su yi yaƙi da ta'addanci? So nawa aka yi haka, jama'a? Ku ba da amsa. Ba so ɗaya ba so biyu ba. A kwana a tashi, a tashi a ce an yi odan makamai. Bayin Allah sojojinmu suna filin daga, kawai sai a kai musu makamai a ba su. Idan aka kawo musu tarzoma kawai, idan aka suka yi karo da 'yan ta'adda, su tashi, bindigar ba ta tashi, kartushin baya tashi, sai toka, hayaki kawai ke fitowa. Saboda an saida mana bindigogi tsofaffi wanda aka yi ma kuskurima aka saido mana. Ministocinmu kuma na ƙasa na ƙasa, 'yan siyasa sun ci kuɗin sun juya, sun ci kuɗin sun juya, babu. Ana kashe mana bayin Allah sojoji ba gera ba ba. Alhali 'yan ƙasa sun ba da kuɗi, saboda kuɗin ƙasa, jangalin da 'yan ƙasa suke ba da, harajin da 'yan ƙasa suke ba da, shine aka fidda aka yi oda wannan kaya. Jama'a, gobe kiyoma, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai labari. Akwai labari. Duk waɗanda suka ci dalar Nijar wurin sayan makamman da ya kamata a ba sojojinmu su je su yi yaƙi, suka tashi suka ci kuɗin, suka yi gine-ginen gidaje, suka sa iyalinsu da ɗiyansu cikin matsayi wanda ke gashi ga kamashi mai kyau. Suka yi amfani da kuɗin, suka kawo makamai wanda aka je aka kashe sojojinmu. Billahi lazi Allah ya saka. Allah ya saka. To kashi. Ministanmu a yau na tsaron ƙasa, Général de Corps d'Armée Salifou Mody, baya da birki. Kuma ba abin da zai tsaida shi. Duk ƙasar da ya ga dama a yau yakan iya tafiya ya je, mu je mu tattauna da su, mu taya musu ga irin makamman da muke so. Ba ma son kyauta. Mu ba 'yan bara ba ne. Wannan barar ta da ta ƙare. Ku saida mana bindigar da muke buƙata da kuɗinmu.
Ku saida mana jirgi maras direba da kuɗinmu, ku saida abin da muka ga dama da kuɗinmu za mu saye. Wannan walakancin na cewa Nijar matalauciya ce, ta zo ma mun ba ta taimakon bindigogi, ya ƙare, ba masu ku bar mu sai da kuɗinmu. Salifu Modi ya sadu da shugabanni daban-daban na Misra, inda ya ga inda ake kera wato motoci bulande, ya ga inda ake kera bindigogi. Abin da ya sa na ɗauko wannan magana saboda mu tashi mu ci gaba da sallah, mu ci gaba da gode ma Rabbani, mu ci gaba da gode ma Allah da ya sa a yau muna iya zuwa ko ina a duniya mu siyo makamin da muka ga dama, ba wani birki, babu wata ƙasar Turai wadda za ta sa mana takunkumi, ta ƙare. To kashi, wannan shine ziyarar da ya kai a ƙasar Misra, kuma kowa ya gani. A daidai wannan lokacin da ya kai wannan ziyara, to kashi, a shekaran jiya a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, shugabannin rundunan sojojin ƙasashen nan namu guda uku AES, chef d'état major général des armées de l'AES, sun yi wani zaman taro na musamman a Burkina Faso, Wagadugu. To ba ministrori ba ne fa, na taba gaya muku. Wanga fa, ce sont les techniciens. Wannan sun iya halbin bindiga masu, ba minister ba ne mai hula, mai ja hula da gandura gandura take da garan bubu a ce, ba haka ba ne. Wanga ce sont les techniciens, ce sont les chefs d'état-major général des armées de l'AES. To kashi. Su ne suka gamu Wagadugu domin su tattauna su gani ina muke, ina aka kwana, wani irin amfani aka ci a cikin duka abin da muka yi a wannan lokaci, watanni da suka wuce, miyan mana saura, ina muka kai, mi aka yi. Shine yasa suka sadu. Saboda idan kuna tunanin yau da wata ɗaya biyu wannan sojojin ƙasashen nan guda uku sun kai wato hari ga 'yan ta'adda, suna gudun 'yan ta'adda, suna neman ransu. Wannan chef d'état major suka sadu domin su yi raskwana su gani ina za a kuma me ya saura, me ya kamata a yi nan gaba, domin a tabbatar da ƙarfin wannan kamfanin AES wanda aka girka. Ko da yake sun ce ai tuntuni wannan sojojin ƙasashen nan guda uku tare suke daga, tare suke yaƙi, tare suke komi da komi. Amma ba kunya ba tsoron Allah, za ka ji cikin kafofin labaran ƙasashen Turai a taso ana ta zargin mu, idan an kashe mutum ɗaya sai ka ai babu tsaron ƙasa, AES suna cikin matsala, babu lafiya ko kaɗan a wannan ƙasashen guda uku, ku yi hankali kar ku tafi. To kaji, haka ne fa Turawa suke cewa. Waton su a lokacin da wannan shugabannin rundunar sojojin nan namu guda uku na ƙasashen nan uku suka sadu a Wagadugu, a daidai wannan lokacin shugabannin rundunar sojoji masu amfani da jiragen sama, chef d'état-major de l'air na ƙasashen nan guda uku na Mali, Burkina da Niger, su kuma suka sadu a garin Bamako na Mali. To su wannan shugabannin rundunar sojojin a su al'amarin jirgi ne, jirgi mai direba da jirgi maras direba, da jirgi mai ɗaukar kayan sojoji, da jirgi mai sako sojoji na parachutism. Su ne suka sadu uku a ƙasar Bamako. Su kuma aikinsu shine cewar mu fa ba ƙasa muke yaƙi ba, sananin sama, sama muke tahiya, mu ne ke tashi sama mu yaddo bombu bisa kan ɗan ta'adda. To su ma wannan guda ukun sun sadu a ƙasar Bamako. Jama'a, to kashi. Saboda kawai ne kusan da sanin cewa ba a kwana. Ba a kwana ko kaɗan, billahi lazi la ilaha illa bisa kan al'amarin tsaron ƙasashen nan guda uku, sojojin ƙasashen nan guda uku ba sa kwana. Amma mu 'yan farar fula, hey Allah, hey civil, mu 'yan farar fula da Allah ya ba mu daɗin baki, mu da Allah ya ba iya huddo kalma wadda mai zumuwa da sukari da sauranta. Ba ma ganin irin wannan abin da wannan bayan Allah suke nan suna yi, ba ma gani. A'a. Eh, sai mu huto muna daɗin baki, muna huddo kalmomin Hausa, kun san Hausa, Allah akbar, Hausa akwai daɗi, billahi lazi, billahi lazi Hausa in ka iya ta fa, in ka iya ta kana juya ta kana, akwai sukari, akwai zumuwa cikin Hausa. Sai mu huto muna wasu maganganu kuma sai kaf.
Kaf sai ka ga mun mance da wannan bayin Allah wanda suke sararin samaniya. Ana iya halbe jirgin su, su mutu, amma su ne suke nan suna halbo bom, suna amfani da jirage marasa direba, drone. To kashi, jama'a, mu tashi mu falka, mu tashi mu bar cacaniya, mu bar wata tacaniya, saboda abin da bai kai bai kawo ba shine zaka ji yau 'yan Nijar sun fito bisa réseaux sociaux suna magana, suna tacaniya. C'est quoi cette affaire-là? Allah mangi, hein? C'est quoi? Abin da bai kawo ba shine zaka ga 'yan Nijar sun fito suna ta magana, ni ban yarda ba, an yi kaza kaza, an sake sunayen mutane, akwai wakilai da aka ɗauko an sake, abin da aka sa cikin kundin ƙasa wanda aka tsaida hawar ƙasa an sake shi, an rubuta wani abu daban. Ha, mu ba mu yarda ba, Hausa aka ɗauka, menene aka abu da ga shiga kamar sa. Alors que au même moment da kuke wannan cacaniya, kuna nan kuna ɗumi, kuna cikin gidajenku, kuna cikin runhunanku, kuna cikin ɗakunanku kike wannan maganganu. Alhali ba ku san abin da wannan bayin Allah suke yi a filin daga ba. Maimakon mu mai da duk wani kwarmato, wani sharri, wani kucace kucece, mu kama musu su ga su. A lokacin da mu muke nan muna critique, on a fait ça, hein, on a fait ça, mu ba mu yarda ba, iri wo iri mana yadda. Haŋ kaŋ hate wo-ne, wo-ne manti a boori no, war ur makka na gwara wa Niger, ur makka na gwara tinkira na galik ta ginga ashawash, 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 muna nan muna ta ba, muna ta ba, su wannan sun bar shi. Sun bar wannan, su suna nan sun haɗu. Suna neman ta kaka ne za ku ku tashi lafiya, iyalinku su tashi lafiya, ku tafi kasuwa lafiya, ku yi jigila lafiya. To kashi, ku ba ku san da haka ba. Yanzu gashi wannan suna nan ana, su sojoji suna nan suna ta gamuwa. Su abin da ya sha musu kai a yau, Nijar ta kwanta lahiya. AES ƙasashen nan uku, wannan yaƙin da muke ma Turai ya kasance mun ciyo kansa, mun yi nasara bisa kansa. Amma maimakon kuma ku huto ku yi yaƙi da bakinku da kalmominku, ina kallon ku, ina ganin ku, billahi lazi. Idan kuka huto kuna magana, ina shawar ku saboda kun iya Hausa, kun hi ni iya Hausa. Billahi lazi, wasu in na yi kallon su suka fuddo kalmomin Hausa, har shawa nake, nace, "Kai Allah, Allah na gode ma ni da nake wannan harshen ma da ba nawa ba ne ba." Amma ga wasu, billahi lazi, Allah ya ba su ilimin wannan harshen, amma ba sa amfani da shi. Ba sa amfani da shi domin su gyara ma ƙasarsu. Ba sa amfani da shi domin kawo kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan uwansu. Sai dai su yi amfani da shi bisa kan kawai a kawo rabin kai, raba hankali, tada tarzoma. To kashi. Wannan sojojin sun yi wannan zaman taron su. Su wannan shugabannin na wato rundunar sojojin sama, kun san kun mu ƙasashen nan namu guda uku Sahara ce. Ba za mu gama kanmu kamar Najeriya. Najeriya akwai itace da yawa. Mu Sahara ce, muna da wato jiragen mu idan muka tada su, ɗan ta'adda ganin shi muke, gashi nan kaukiya shi ne in ya tashi muna ganin shi. To amma kafin rufe wannan shafin nasu, mu ci gaba da goya musu baya. Mu ci gaba da roƙon Allah ya tsare su. Mu ci gaba da roƙon Allah ya kumyatar da wanda ke so su je su yi kunya ko kuma su je a kashe su. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin To Kaji. Shi dai aka ce Hausa ke cewa komin nisan jifa ƙasa za ta. Hausawa ke cewa waton mai hankuri shi ke dafa dutse, haka ne kuma. Kun san ita Hausa, idan aka fara fiddo ba'a ba'o'i, a lokacin nan za ka yi mamaki ka ce wannan harshen lalle harshe ne mai waton rich, rich. Na ce rich English ce, Harshe ne mai ababe da dama wanda aka iya amfani da su. A kwana a tashi, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Général d'Armée, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare ka. Wannan bawan Allah, ba na fa cikin filin mu lura mu gane na sirri, a ba haka ba ne ba, amma magana ce zan tabo a nan. Wannan bawan Allah, billahi lazi la ilaha illa hu, rantsuwa ta ɗan musulmi, mi hankali, mi hankali da duk abin da za mu ce bisa kansa. Wallahi yau duk in ka huto ka ce za ka kumyatar da Abdurrahman Tchiani ko ka ce gashi gashi, billahi lazi Allah zai saka masa. Allah zai saka masa. Kuma duk waɗanda suke nan a yau ƙasa na nan gida da na ƙetare, shugabannin Afirka, ba na zancen mu talakawa, mu mine ne ma, mu mine ne ma, wai kai in ka huto ma bisa kan yaran gizo kana zagin Tchiani ko kana kritikin Tchiani, mi za a yi? Ba a komi. Amma shugabannin ƙasashen Afirka, billahi lazi duk wanda ya ja da Tchiani, Allah zai tona masa asiri kirikiri rana tsaka. In ba a yi ba yau, gobe za a yi. Kun san kuma shi ita sakayya ta Ubangiji tana ɗaukar ɗan lokaci, amma za a yi haka, za a yi haka. Allah zai saka masa. Menene ba a shi ba? Menene irin zargi ne ba ama wannan bawan Allah ba da ya fito ya faɗi gaskiya? Ya faɗi gaskiya bisa kan abin da Turawa suke mana a bisa ƙasashe makwabtanmu waɗanda ba su gane ba. To kaji. Ba na so ina ɗauko zancen shugaban ƙasar wata ƙasa, saboda ni ina respectan shugaban ƙasa. Saboda duk shugaban ƙasar da ka gani a yau, 'yan ƙasa suka fito suka zaɓe shi. Musamman idan na ɗauko zancen shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, nan ne nake so in sauka. Tinubu zaɓen 'yan Nijeriya ne. Mun kuma mun yi la'akari da haka, kuma mun amince da haka. Mun yarda da haka. Saboda 'yan Najeriya suka fito da fifi a cikin jam'iyyun siyasa guda biyu, ina ji ko APC da CP, wane ne su dai ne wannan, ga sunan dai bana tuna. Amma cikakken shugaban ƙasa ne da aka zaba a Najeriya. To amma kuma idan an zaɓe ka, in wani abu ya zo wanda muka ji labari, mu 'yan Nijar wanda mu ka takura mana, ku gafarce mu, ku 'yan Najeriya ba ku takura mana ba, ba ɗan Najeriya da takura mana Nijar ba, sai waɗanda suke babatun su, wannan kuma su ba komai ba ne. Najeriya duniya ce, duniya ce. 'Yan kalilan da suke fitowa suna takura ma shugaba, suna takura ma Nijar, wannan kai ku ƙyale su. Amma Najeriya uwa ce, Najeriya duniya ce. Amma shugaban ƙasar Najeriya ya takura mana fiye da yadda kuke tsammani. Saboda ayo billahi lazi la ilaha illa, a cikin tarihi kafin ƙasar Mali da Burkina su fito ce za mu goya ma Nijar baya, Najeriya ita ce. Najeriya ita ya kamata ta mana bazara duk abin da ya same mu a duniya. A duniya in Turawa suka ce ayo za su faɗa ma Nijar, Najeriya ya kamata ta ɗauki jiragenta ta zo ta mamaye ta rihe Nijar. In kun taba Nijar, kun taba Najeriya. Wannan abin yana mana zafi, billahi lazi mu 'yan Nijar in muna maganar haka, in muka tuno da haka, abin yana mana zafi. Yau mu Mali ce da Burkina ta zo ta kama mana, muka shiga wuri guda. Alhali idan aka bi tarihi, mun yi tarihi da kuma da mun yi tarihi da Najeriya, sunan ma namu ɗaya. To amma ba 'yan Najeriya ba ne bayan Allah. Ba 'yan Najeriya ba ne bayan Allah ko kaɗan. Wani al'amari 'yan siyasa ke haka, Allah ya ba su shugaban ƙasa wanda gashi ga kamar shi. Shi ne ya kai abin da ya kai a yau, ba abin da ba mu faɗi ba. Ba abin da ba mu faɗi ba, hannunka mai sanda, dan Allah dan Annabi ka hudda hannunka da Faransa. Ba mu ce ba kakkai hulɗa da ƙasar da ka ga dama.
Amma mun san irin makircin Faransa. To kashi. Wannan ƙasar ta rene mu shekara fiye da nawa, ita ta yi renon mu. Idan muka ce maka ba ƙasa ba ce mai amfani, saboda mun ji mutane da dama a lokacin suka ce ai ai gashi, ina ruwanmu, ina ruwanku 'yan Nijar? Najeriya tana iya hulɗa da duk ƙasar da ta ga dama, gashi gashi, mun sani. Amma mu ta rene mu, ta rene mu, mun san kowace irin ƙasa ce. Idan muka ja hankalinku muka ce kar ku je ku fada rijiyar da ta samu a mu. Amma wannan bawan Allah sai ga kullum ya ɗauki jirgi yana Faransa. Ya kawo sojojin Faransa yana nan. Yau duk abin da Abdurrahman Tchiani ya faɗi shine arewacin Najeriya, ba abin da ba a yi. A taƙaice kan shiga wani dogon comment. Allah baya kwana. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Eh, kuma bawan Allah Tchiani, Allah ke tsare da shi, kuma Allah ne kenan yana kawo bisa bazara duk wanda ya ce zai mishi wani abu, billahi lazi Allah zai tona sirri. Gashi a yau. Gashi a yau. Tinubu a shekara ta 1919 a ƙasar Amurka aka wani bincike. Aka bincike shi a lokacin nan, ina ji yana nan. Shekara ta 1919 aka bincike shi, aka binciko shi. Aka gani ashe yana al'amarin ƙwaya. Kada a ji tsoron magana. Wannan labarin ba ni nike baku shi ba, an faɗe shi a nan bisa kan talabijin na Amurka da kuma talabijoji na duniya. A ranar 8 ga wannan watan na April shekara ta 2025 da muke ciki, wata lauya ta ƙasar Amurka a nan ta fiddo wani kudiri, ta fiddo decision wadda ta ba da izini ga manya-manyan kamfanai masu bincike na ƙasar Amurka, su ne FBI, CIA da wata, inda ta sha kunnen su tace daga bakin yau ku huddo ku yi bincike ina wannan sirrin da kuka ɓoye bisa kan binciken da aka ma Tinubu a lokacin da yake anan, ku huddo al'ummar duniya ta sani, al'ummar duniya ta san abin da yake cika yau. Ba abu bane da ya kamata ku ɓoye a yau. To kashi ba Muhammad Ataka ya faɗi ba, billahi lazi ba ni na faɗi ba. Shugaban ƙasa, ƙasar da muka ba daraja, shine Amurkawa suka ci a yi binciken abin da ya yi, ashe ya taba al'amarin ƙwayoyi a ƙasar nan ƙasashen nan. Yanzu an ba da izini a huddo wannan sirrin saboda duniya ta sani. Shi kuma gwamnatin Najeriya ta mai da murtali, ta ce wannan zancen banza ne. Ta ce wannan zancen tuntuni aka maida shi gefe ɗaya. Tuntuni kuma Najeriya ta ɗauki lauyoyi domin kare wannan tonon sirri da za a yi. Ni ba wani abu ne abin da ya sa na ɗauko wannan magana. Ba wani abu ne ba, ba na fatar ana walakantar da shugabanninmu na ƙasashen mu, amma wai saboda ku yi hankali da Tchiani, billahi lazi ku yi hankali da Tchiani, to kashi. Duk wanda ya taba wannan bawan Allah zai gani. Baiwa ce ta Ubangiji. Baya kyashin kowa, baya hanyar kowa. Abin da ya sa a kansa a ransa shine ceton ƙasar Nijar, tabbatar da 'yancin ƙasar Nijar. To kashi. Ba shi kenan ba. Mun ɗauko zancen Tinubu ko? To, ai ba shi kenan ba. Yanzu ku diba irin wannan tashin hankali, kucece-kucece da ke akwai tsakanin ƙasar Faransa da Algeria. A ranar 14 shekaran jiya ga wannan watar ne ƙasar Algeria ta ba da umarnin korar watan diplomats 12 na Faransa da ke Alger suna aiki. Wannan kuma ya zo bayan a lokacin da ita ƙasar Faransa ta kama 'yan ƙasar Algeria guda uku ta sa su kasu. Kuma akwai ma'aikatan jakadan Algeria da ke Faransa. A lokacin nan mun huto nan, to kaji muna ce muku Faransa da Algeria su ne suke bayan ta'addanci a arewacin Mali. Eh, yau ina ruwan Allah, jama'a, ina ruwan Allah? Yau ga su kuma su ne suke faɗa tsakaninsu. Alhakin bayin Allah da suka tashi suna kuka suna hawaye. Eh? Jamhuriyar Mali ta hudda kuɗi tsaba miliyan 30 ƙasar kuɗin Europe. Ta siyo jirgin ta maras direba. Alger ta tashi ta kwantsame wannan jirgin. Kun yi tsammani Allah wadda Allah ya isa na bayin Allah 'yan Mali da IS zai faɗuwa ƙasa? Yau ga yawan tsakaninsu ne suke faɗa, tsakaninsu suna nan suna cacaniya fa Alger fa da Faransa fa, billahi lazi ba lafiya fa.
To kaji. Wannan shine abin da nake kumshe da shi a wannan safiyar, a wannan ranar. Allah ya sa kun gamsu. Kuma Allah ya sa wannan zantuttukan da na yi da wannan maganar da na yi za ta zama mana waton abin a gane. Ko ba gaskiya ba? Wata tacaniya ya kamata mu tsaida ta. Eh, mu kama ma ƙasashen nan namu, mu haɗa kanmu, kuma mu yi fatar dukkan makwabtanmu da muke makwabtaka da su. Allah ka haɗa hankulanmu tare da su. Wai ba wai Mali, Burkina ba ne kaɗai muke tare da su, a'a, muna da makwabta a yau. Allah Ubangiji ka haɗa kanmu, ka kawo fahimtar juna da gwamnatinmu na Nijar da gwamnatin Najeriya da 'yan Najeriya da 'yan Nijar, ko da ke 'yan Najeriya da 'yan Nijar ba matsala. Allah ka kawo fahimtar juna da mu da 'yan Chadi, ba mu da matsala da 'yan Chadi. Allah Ubangiji ka kawo fahimtar juna tsakanin mu 'yan Nijar da 'yan Libya, ba ma da matsala da su. Allah Ubangiji ka kawo fahimtar juna da mu da 'yan ƙasar Algeria. Wannan iyakokin ne na faɗa muku bayan waɗancan. Yanzu Allah Ubangiji ka kawo ƙarshen rashin fahimtar juna da ke akwai tsakaninmu da gwamnatin ƙasar Benin. Saboda 'yan Nijar na da yawa Benin, 'yan Benin na da yawa a jamhuriyar Nijar. Allah Ubangiji ka kawo sauƙi, ka haɗa mu da dukkan makwabtanmu saboda mu ba maƙiya kunya, mu ba bature kunya, mu nuna masa cewa mu duka 'yan uwa ne. Jama'a, filin tokashi, Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah nuna mini ranar, Allah nuna mana ranar Subdu. Ku tarbe ni a bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Salamu alaikum.